Hukumance dalilin da suka ba da shine kawai saboda a daƙile wato kwararar bakin haure masu shiga Turai daga ƙasashen Nijar da ita Libya. To wannan wani yanayi ne wanda yake ba zai zo da mamaki ba duba ga irin yanayi ko halin da Libya ta tsinci kanta a baya.
Haka.
Kuma idan sun ɗauki wannan matakin ne a matsayin wani abu wanda suke ganin zai iya kai su ga daƙile ko kawo ƙarshen rikicin da ƙasar take fama da shi, kin ga wannan abu ne mai kyau. Don ba zai yiwu a ce ƙasar ka ta zama wani dalili wanda ko wani guri wanda zai zama cewa kamar ta nan ne ake amfani da shi ake aikata asha ko kuma wani abu da ya saba dokoki na ƙasa da ƙasa.
Haka.
So da wannan yunkuri ne mai kyau Libya ta ko mataki ne wanda ta ɗauka wanda take ganin zai iya kai ta ga wato matakin mun tsira.
To haka ne, wani hari da jiragen saman Ukraine suka kai kan yankin Crimea da Rasha ta mamaye ya haifar da katsewar wutar lantarki a babban birnin. In ji wato gwamnan da Moscow ta nada, Mikhail. To me za a ce game da wannan yanke wutar lantarki da suka samu?
To ai kin san ana cikin yaƙi ne tsakanin Ukraine da Rasha. Kuma kin ga da irin yunkuri da ƙasashe masu shiga tsakani suka yi, kin ga kusan a iya cewa har yanzu ba a samar da wani sakamako mai kyau ba.
Haka.
A duba ga irin matsaya da kuma wato matakin da kowane ɓangare ɗauka tsakanin ƙasashen guda biyu. Na farko kin ga su ƙasashen da suke ta hankoran ganin an kawo ƙarshen rikicin har yanzu ba su daina goyon bayan Ukraine ba, ba su daina ba Ukraine kuɗi ba, ba su daina tallafa Ukraine da makamai ba ko bayanan sirri. Wanda kuma Rasha duk abin da ake akan idanta ake tana gani ta sani kuma ba za ta yarda da wannan ba.
Suna hana kuma suna tallafawa masu yi.
Kwarai da gaske. Sannan kuma kin ga abubuwan da aka cimma tsakanin shugaba Trump da shi shugaba Putin a shekarar da ta gabata, kusan kin ga har yanzu ba a yi cin musu ba, ba a ƙoƙarin aiwatar da su a zahiri ba.
Haka.
Bukatun Rasha, kusan ita Rasha tana ganin ba a mutunta su ba, har yanzu ba a karɓe su ba. Kuma ita Ukraine tana ganin cewa kusan an yanke shawara ne ba tare da yawunta ba. Kusan Amurka ta yi riga malam masallaci, da dai shi shugaba Trump ya ce ya yi hukuncin ne a matsayin wani abu kamar ba da shawara ga ita Ukraine din. Kin san ita Rasha tana magana cewa dole ne Ukraine ta daina maganar dawo da yankunan da ita Rashan ta mamaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, dole ne Ukraine ta daina mafarkin shiga memba, zama memba ƙungiyar tarayyar tsaro ta NATO. Sannan kuma dole ne Ukraine ta daina bawa Amurka da sauran ƙasashen Turai waɗanda ba sa koren ganye da ita Rashin dama, wani abu da take ganin kamar ana amfani da Ukraine din a matsayin wata gada da ake yi mata leƙen asiri. To kin ga kuma Ukraine, shi Zelensky ya nuna cewa wato biyan bukatun wannan, wato bukatun nan na Rasha, wato kamar miƙa wuya ne Ukraine ɗin ta ga Rasha, wanda kuma shi yana ganin cewa ƙasarsa ba za ta miƙa wuya ga Rasha ba. Kin ga wannan wani abu ne shi ma wanda yake zaune da kafafuwansa. Sannan kuma ga waccan fuskar su Amurka da sauran ƙasashen Turai waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin an mai da wuƙa cikin kubi tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma har yanzu ba su daina tallafa Ukraine ɗin ba, kuma ita Rasha tana kallo da abin da ake. Saboda haka kin ga kenan wani abu ne wanda yake ba a iya cewa ga sanda za ƙarshen sa ba, matsawar an ci gaba da tafiya a haka, kowane ɓangare ya tsaya a inda yake ba tare da ya karɓi wato ko an buɗe ƙofar sulhu da kuma ƙoƙarin gina yadda da juna ba. Wannan abu ne mai wahalar gaskiya iya cewa ga abin da zai je da tsakanin Ukraine da Rasha jibiya.
To rahotanni sun ce Amurka da Isra'ila na nazarin wani shiri da zai baiwa sojojin Lebanon iko da wasu yankunan kudancin ƙasar, wanda a halin yanzu sojojin Isra'ila ne ke riƙe da su. To wannan karɓe yankuna da za a yi daga hannun Isra'ila, kana ganin ba zai haifar da wani rikici ba?
Yana da wahalar gaske Isra'ila ta iya yadda da wannan buƙatar. Duk da kin ga kusan Amurka ce ta gabatar da ita. Saboda idan kika duba za ki ga watakila a iya cewa rashin cimma cikakkiyar matsaya tsakanin ita Isra'ila da Lebanon kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo tasgaro a wannan yarjejeniyar da ake ƙoƙarin rattaba hannu tsakanin Amurka da ita Iran ɗin. To kin ga watakila a iya cewa an ƙara dawo da hannun agogo baya. Dalili ko shine ita Rasha tana kallon Lebanon ko kudancin Lebanon a wani matsayin wani guri wanda kusan daga nan ne ake kitsa duk wata kutungwila da take barazana da ga tsaron ita Isra'ila.
Haka.
Kuma tana ganin kamar nan ne cibiya ko kuma santa, command center ta ƙungiyar Hezbollah wadda take samun goyon baya daga ƙasar Iran. Kin ga kenan yana da wahalar gaske a yanzu wato Isra'ila ta iya yadda da wata buƙata ko wani kudiri wanda yake da alaka da wannan muradin na wanda Amurka ta gabatar. Kuma idan kika duba za ki ga Dama ai wato rikicin kusan ita Isra'ila tana yi ne don ta yi ta zama cewa ba ta da wata barazana gaba ɗaya a wannan yankin. To kin ga kenan idan aka ce yankunan da ta karɓe a yanzu kuma za ta dawo da su hannun ita wato Lebanon. To kin ga kenan ita Isra'ila tana ganin kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka jibi yana da wahalar gaske Isra'ila ta iya da wannan buƙatar. Mun kuma ta yarda da wannan buƙatar, to kawai ta karɓa ne, amma zai wahala ta iya bin umarni ko kuma ka'idojin da Amurka ta gindaya.
To ai rahotanni dama sun tabbatar da cewa har yanzu ana tattauna ne tsakanin Isra'ila da Lebanon a birnin Washington.
To ai tattaunawar ta mi akan mi?
Akan karɓe wannan yankin da za a yi.
Kin ga ko a jiya shi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar wa duniya cewa Isra'ila za ta ci gaba da zama a Lebanon har illa masha Allah. Saboda yana ganin cewa wato akwai babbar barazana da Isra'ila take fuskanta daga yankin Lebanon. Kuma suna kallo wato Lebanon a matsayin, kamar da na ga miki a baya, wani guri da ake kitsa duk wani abu wanda ke da alaka da barazana da ko ga tsaro da na ita Isra'ila. So da yana da wahalar gaske gaskiya iya cimma matsaya akan wannan muradan da aka ko wannan kudirin da aka gabatar a yanzu. Domin Isra'ila yadda take kallon abun daban, Amurka yadda take kallon abun daban, sannan sauran ƙasashen duniya su ma da suke kallon abun daban.
Haka yake. Donald Trump ya ce Iran ta tabbatar wa Amurka cewa ba za ta dora wani haraji kan jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigar Hormuz ba. To me tabbacin wannan magana?
Eh, Iran sun tabbatar da wannan. Kuma amma sun ce wato na tsawon kwanaki 60 ne kawai. Kin ga kenan za su koma sake nazari da tsari na ganin yadda za a yi al'amuran su tabbata ba tare da an samu wata sabuwar dambarwa ba. Sai dai amma abu ne mai wahalar gaske ƙasashen duniya su iya yadda da ita wannan buƙatar ta ita Iran din, wanda kuma ita Iran tana ganin wannan wata dama ce ta samu wadda za ta dinga samun kuɗin shiga, sannan kuma tattalin arzikinta zai dawo ya ƙarfi fiye da da. So saboda haka kin ga kenan yana da wahalar gaske a iya cimma matsaya kai tsaye akan wannan kudirin tsakanin Amurka da Iran, saboda na farko ita Amurka tana ganin wato wannan zai taimaki ita wato Iran din, musamman ta fuskar tattalin arziki, sannan kuma zai zama cewa Iran ta ƙara nuna ƙarfin iko da take da shi a yankin mashigin Hormuz, wanda kuma abin da Amurka take son ta yi a yanzu shine ta nuna wa duniya cewa Iran ba ta da ƙarfi da iko da za ta iya tabbatar da wajen hukunci a nan yankin na Hormuz, wanda kuma kin ga Iran
Tunda ita so take koya ne ta ga dai ta fito da gazawar Iran.
Kwarai da gaske. To kin ga Iran kuma ta ƙi yadda da wannan, saboda Iran, kamar yadda na sha faɗa a baya, shine cewa wannan yaƙin ya buɗe sabon babi na siyasa da iko da tsaro da kuma tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma da dama ƙasashen da a da suke kallon Iran a matsayin wata ƙasa wadda karanta bai kai tsaiko ba, a yau sun canza matsaya. Duba ga irin yadda aka kwashe kwana 107 ana gabzawa da ita ba tare da an samu nasara ba a zahiri, abin da a iya cewa shine abin da Amurka take buƙata. Sannan hatta ƙasashen da suke kallon Amurka a matsayin wato wata gagara ba musamman ta fuskar ƙarfin soja, kin ga su ma sun fara ja da baya. Sannan kamar da na faɗa a shirinmu da ya gabata, wannan yaƙin wato kamar da masana suke faɗa shine kuskure ne na abin da ke da alaka da tsarin harka da ƙasashen waje na Amurka, abin da kira US foreign policy, saboda an shiga yaƙin ba tare da cikakken nazari ko lissafi ba. Kuma ga asarori da aka yi na manya-manyan makamai, na kuɗi, da kuma da kima da daraja Amurka ta sabi a idon duniya. So da su yanzu abin da Amurka take so ta shine tana son koda ta fuskar diplomasiya ne, wato a yi wani abu wanda zai nuna rauni na Iran ta kowace irin fuska, wanda kuma Iran ba za ta yadda da wannan ba, saboda duk irin yunkuri ko kuma wani lungu da Amurka ta shiga da yadda take ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta bayyana duniya abin da ranta yake so, Iran tana kallo, duk abin da ake tana kallo, kuma ba za ta yadda da duk wani abu da ke da alaƙa da tauye mata haƙƙinta matsayin ta na ƙasa mai 'yanci ba.
Ai ganin cewa ita Iran ta shayar da Amurka ruwan mamaki. Wannan ne yasa take son ta ga cewa al'umma sun ga gazawar Iran ɗin.
Eh, to ai kuma gazawar ai shine abin da aka kasa har yanzu a kai ga inda za a nuna duniya gazawar Iran ɗin. Saboda idan kika duba za ki ga Menene a yau ko kuma wani irin makami ne Amurka da Isra'ila ba su yi amfani da shi ba a waɗannan kwanaki 107 da aka kwashe ana gabza yaƙi? Me suka samu? Me gari ya waya? Ai asara ce kawai aka samu ta biliyoyin daloli da kuma rasa manya-manyan makamai waɗanda ake ganin kusan babu irinsu a duniya, ko kuma ba a samar da wani makari wanda zai iya tunkara waɗannan makaman na Amurka ba. Amma kin ga kowa ya ga abin da ya faru. Mutane har yanzu watakila ba su san irin illar da ita Iran ta yi wa Amurka ba, da kuma yadda Iran ta yi exposing Amurka, ko irin yadda Amurka take kuri da ƙarfi da yadda take da amfani da manya-manyan makamai a duniya. Tunda kin ga hatta manya-manyan makaman da take kirari da su cewa babu kamar su a duniya, ita kaɗai take da su, kin ga Iran ta kaɗo su. Idan akwai MQ-9 Reaper, wani drone ne wanda kusan babu irinsa a duniya. In kika duba banda tsadar da yake da shi, to za ki duba ki ga irin wato kimiyya da fasaha da aka sa aka ƙirƙiri wannan jirgin. Tunda jirgi ne na leƙen asiri, na kai farmaki, na shiga sunkuru da sauransu. Amma kin ga irin ta harbo ya kai kusan guda 60 da wani abu. Akwai irin su F-35, akwai irin su F-35E, akwai irin su A-10 Warthog, akwai su manya-manyan jiran makamai na yaƙi da Amurka take ji da gani da su. Kin ga Iran ta kaɗo su. Saboda haka ita Amurka kawai a yanzu kawai tana son ta yi amfani da wata hanya ne ta gudu kawai cikin dubara da hikima, wai ta yadda ba tare da duniya ta fahimci irin illa da kuma raunin Amurka yadda ya fito fili ba.
Wannan haka yake.